Kaɗan daga cikin shirin Zo Mu Zauna na sati mai zuwa.
Ya aka yi?
Ba komai.
Ya za ki ce ba komai bayan gashi na ga alama?
Baby, ka san me?
Sai kin faɗa. To shi kenan. Yanzu na fuskanci koma menene. Allah ya raba lafiya.
Bestie, kinga, ki kwantar da hankalinki. Kin ji? It's high time yanzu ki gane. Ki bar maganar uncle da aunty. Ki supporting mijinki. Wallahi Aliyu yana da mugun haƙuri sosai. Don na faɗa miki wani abu. Babu wani namiji zai ɗauki abin da ake wa Aliyu a gidan nan, kuma a cikin mazan hadda ni.
Aure za ka ƙara, ɗan Ladi?
Aure fa kika ce, inna.
Ina yi maka sha'awar ka aure Madina. Domin ita ma Madina yarinya ce mai hankali, mai natsuwa, ga tarbiyya, kamar ita dai Umma Salama, in ma har bata ma zarta ta ba. Don ina da yaƙinin za ta iya maye gurbin Umma Salama, wataƙila ma har ta fita.
Daddy, ni dai gaskiya na fi so in zauna a nan, saboda sai na fi samun kulawa fiye da can gida.
Kamar yaya, baby? Ko kin manta ke mata aure ce ne?
Kai, kafin ta zama matar aure, sai da ta zama 'yarmu. And she's still our daughter, okay? Look, let me ask you. Wai kai ba kana da wasu matan ba ne, Ɗanladi? Why do you want to be disturbing Nadia, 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 Nadia?
Ni dai gaskiya ba zan iya barin iyayena in bi ka ba. And idan kuma hakan bai maka ba, then maybe we are not just meant for each other.
Oh, haka ma za ki ce?
Then what do you want me to say?
Nadia, so nake ki zaɓe ni a matsayin mijinki fiye da iyayenki.
Zo Mu Zauna.